Za mu shiga magana akan yaren gidan sarki.
Harshen da ake amfani da shi a gidan sarki.
Yaren gidan sarki. Hausa ce, amma ba gama gari ba.
Ba kamar ta ko ina ba.
A ina. Ai minti ɗaya yayi yawa an gane ka.
Kana farawa. Kana fara za a ce wannan baƙo ne, wannan ba ɗan gidan ba ne.
Ƙwarai kuwa. Akwai wata 'yar wasan Hausa.
Na'am.
'Yar wasan Hausa ce. Ba na jin akwai wanda ya santa a gidan sarki za ta shiga ba za a yi mata kallon baƙuwa ba.
Saboda ta laƙanci harshen gidan da ake amfani da shi.
A'a, bare yake ce tana da alaƙa da gidan. Har muka tashi ni dai ban santa ban taɓa ganin ta ba, ina jin ma lokacin bata shigo Kano. Ana ce mata Zulaiha Bebeji. Zulaiha ni da ita ta ce min basullibiya ce ita. Daga lokacin da muka fara magana da ita zuwa sanda muka ƙare, bana buƙatar ta bani shaida ko wani abu. A yaren da nake magana da ita, da yaren yanda take maganar, wallahi na san jinin sarauta ce.
Masha Allah. Daga Bebeji take?
Daga Bebeji take.
To ko daga gidan sarauta
wata fitacciyar wasan Hausa ce. Iyayensu su ne lokacin basasa suka yi wannan abin nan ɗin. Aka yi ƙaura Bebeji. Amma wannan yaren yana nan shi suke yi.
Ta taso da shi.
Kuma shi suka gada wa 'ya'yansu tun daga kan lokacin basasar har zuwa lokacin da ta taso a garin.
Haka ta ji.
Na san da tana da kuɗi da ta yi rubutu akan Tukurawa ko wani abu haka, ko fim ko wani abu.
To Allah ya bata.
To haka shi wannan yaren gidan sarkin yake. Wacce ta haifi mahaifina Fulani Goshi ake ce mata.
Masha Allah.
Amma mu da muka tashi lokacin tana Sagagi muna ce mata gwaggon Sagagi, amma dai iyayenmu duk sauran za ka ji ana Fulani Goshi, Fulani Goshi. Duk abin nan ɗinta a Fani sau suke. Amma kafin na fara sanin wani abu a gidan sarki, kafin na fara sanin wani abu a gidan sarki na yaren gidan sarki, a gurin ta na ji.
Ita kanta. Ta daɗe kenan.
Har nake ce mata, duk da ta zauna a wannan ta tashi gaskiya babban ɗaki wajen Mariya, mai babban ɗaki Mariya baba sarkin Kano Alhaji, saboda da mahaifinta da Mariyar kanwan mahaifinta ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
To, masha
Ta 'yar Hassan ce, 'ya'yan malanta ne.
Masha Allah.
Galadima malanta. To dama da aka yi basasa an warwatsu. Amma wannan al'adar an tafi da ita ba a sake ta ba.
Har rana mai kamar ta yau.
To shi yasa idan dai mutum na gidan sarki ne in yi wata magana ka sani. Wata rana a gidan akwai alhaji na gidan Galadima, Tijjani Hashim.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa. Muna hira sai na faɗi wata magana, saboda irin a yanda na faɗi maganar, shi wanda na yi magana ba gwani na ba ne. Kin ga ai a sake zan yi magana.
Kanka tsaye.
Sai ce min haba Nasir, kamar ba dan gidan sarki ba. Ya san haramun ne a wanda iri na yayi wannan maganar.
Gaskiya.
Ba wannan yaran ba.
Haifaffen guri, dan asalin guri.
Wannan yaran.
Na'am.
Na gidan sarauta Kano. Shi za mu yi magana.
To masha Allah, muna tare da kai.
To kamar da kika sani ba wai wani yare ba ne. Hausa ce, da Hausa ake magana. Amma shi duk wani yare ai tunani, yanayin tunani da mu'amala da tarbiyya ita take haifar da yara.
Tabbas.
Dan Allah ji kamala ya sale magashi ya taba gaya min wani hadisi da muka kai yarsa Maryam wajen Asha Caribbean za ta koya mata turanci. Wata baturiyar
Latin America.
Yawa, Caribbean Island. Latin kenan.
Latins ne su a tsakiya suke ai. Caribbean.
Caribbean. To amma British citizen ce.
To.
So da haka sai na raka shi, yana son yarinya ta sami turanci a bakin masu shi. To Shi ne yake cewa yake kawo wani hadisi a gurin.
eloquently.
Cewar man arafa lugata qaumin amin man makarihim.
Me kenan?
Wanda ya san yaren mutane ya kubuta daga makircinsu.
Wannan haka yake. Ba dama a juya baki a layance.
Wannan ya nuna miki cewar duk yaren duniya yana tafi da yanayin tunani. Shi yasa an kai maganan irin ta yara ce an sani. A rubucen aka karanta za a ce wannan lafazin yaro. Hatta amfani da kalma akwai ta yara.
Masha Allah.
Kalma wannan misali ɗauki mari.
Idan yaro ne zai ce zan dalla ma mari.
Wanka ma mari.
Mata kenan, su ne suka san wanka.
In wanka maka
ma mari ko zan wanke ka da mari.
Ai abokan yaran ne.
Kin ga ta mata daban.
Na'am.
Kalmar abin nan daban. Amma za ki ji dattijo ya ce zan dalla ma mari?
A'a.
Sai dai ce zan koɗa ma tafi. Amfani da kalmar ma ta maza daban, ta mata daban, ta yara daban.
Wallahi haka ne, gaskiya ne.
To haka abubuwan suke ba. I'm not a linguist. Na san ba haka masu linguist din za su ji wannan ya iya zancen gidan sarki da zan yi nake nawa daure nake kafa Yawa, ba gonar su nake son na shiga ba.
fashin baki.
Inda gyara ko ƙari duk Allah a kama na mun ƙari da shi.
Ai duk layin ka ne amma dai ka shiga.
Alkamalu lillahi.
Duk gocewar ka dai.
To haka yare yake. Yanayin mutane, yanayin yaran, yanayin tunaninsu, yanayin maganarsu.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu kamar ni da yawa inda na ji ana cewa magana ta ta mulki ce, ba wai mulki bane, wallahi ba shi bane.
To menene?
Haka na tashi naga ana yi.
To ai shine mulkin. Ba a gidan mulki ka tashi ba ka ce ba haka
to ai sakitan nake.
Mulki ne ba za ka tsere ba.
Wani title.
Mulki ne ba za ka tsere ba.
Na je kin san ba inda ya fi Sakkwatawa yawan titles. Daga su sai zage zage. Na je akwai wani abu da wannan UNDP, abin nan ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka shirya. To sai na je wakiltar Sarkin Kano Sunusi.
Allah sarki.
Wato su sarkin Zamfaran an kaso da an zazzo. Shi kuma lokacin Falaki zai kamata ya wakilce shi. To amma suna da wani taro babba da zai bi shi, sai na tafi, sai aka wakilta da na je na yi abin.
Sarki.
Wato abin da yasa na ɗauko miki labarin shine in aka tambaye ni sunan sai an dawo an ce menene mukamin Duk wanda yake gurin ban ga wanda aka gabatar da shi baya da mukami ba, daga ɗan galadi ba sai ɗan madami sai wane ne kowa.
a daidai gurin. Kai A ɗan masanin kiran lafiyar Kano shi za a sa ba.
ni ne kadai wanda Ai da zama kin yi laifi a kiran lafiyar tun da kin ga ai da kike cewa sa hular ka lafiya, ai wannan kaɗin ta bata kuma ai ba a faɗa wakilin su.
Yo ai ba 'yar gurin bace ne. Ba 'yar gurin bace ne.
To haka na gani ne.
Na'am.
Shi yasa yanayin maganar take.
Haka ka taso, gaskiya ne.
Yawwa, kin san tsutsa cikin nama an ce ita ma nama An aka same ta cinye ta ake kamar kwaron wake.
Nama ce. Gaskiya ne.
Amma dai waken ake so ai ba kwaron ba.
Amma kuma tun da ba yanda za a raba sai dole a ci.
To kamar yadda na gaya miki Hausa ce. Kuma shi Bahaushe ya yi tunaninsa yake. Shi take nuna yanayin maganarsa.
Gaskiya ne.
To akwai Kirk Green, wani baturen Ingila, 1974 ya yi wata inaugural lecture a na manta jami'ar a London.
Ingila.
Sai ko 76 ne, na manta wallahi. Ya faɗi wato abubuwan da suka ƙunshi Bahaushe. Shi Bahaushe, Bahaushen kirki ya faɗa. Concept of good man in Hausa land.
Masha Allah. Title ɗin kenan.
Ko good man in Hausa land.
Taken da ya mai.
Idan har an yi ta wani ɗan booklet ina da shi na ka karanta kuma na amfani da ita sosai da guri da yawa da yawa da yawa.
Masha Allah.
To ya faɗi cewar shi Bahaushe yana da wasu al'adu na kunya da gaskiya da amana da karamci da haƙuri da hankali da ladabi da mutunci da hikima da adalci.
Gaskiya ne kuma ya faɗa.
Waɗannan guda 10 da na lissafa miki duk Bahaushen kirki yana da su.
Tabbas hakika.
Musamman mata. In kika ɗau kunya.
Na'am, gaskiya. Akwai kunya akwai kara.
Yawwa.
Tabbas.
To waɗannan su ne abin nan Professor Abdalla Uba Adamu wani irin discussion forum ɗin nan yake ba da misali. Yace yanzu da mutumin da ya saka coat ya sa suit ya je gaban surukansa ya tsuguna ya cire takalmi ya tsuguna ya gaishe su. Da wanda ya sa shakwara da jamfa ya ɗauko tagiya ya ɗora ya je gaban surukansa ya gaishe su a tsaye, wanne ne Bahaushe a ciki?
Mai shakwara da jamfa.
A'a.
Mai tsugunnu?
Mai tsugunnu.
To amma kuma
ai ba a san Bahaushe da rashin ladabi ba.
A ba a san shi ba, to amma kuma kayansa ai bai nuna masa ba.
Ai to ai shine ake gaya miki Hausa ta wuce shiga, ta wuce sa riga.
Har a cikin mu'amala da ɗabi'a.
Mu'amala akwai ta, a kalma akwai ta.
Wajibi, haka ne.
Ai mun yi maganar ran na ce miki yanzu kai ki gani ayi a kiran lafiya. Duk abin da ake ba taba nuna ga da wanda ake ba. Ko ma dan security ne misali. Ai dai wani yanayin tunani ne da abin nan.
Gaskiya ne.
Amma za ki iya fassara shi a matsayin kara ne ko kunya ce ko girmamawa ne.
Gaskiya ne. Za a iya sawa.
So da haka wannan wanda ya zo da abin nan shine Bahaushe.
Wanda ya tsugunna.
Tsugunna shine abin nan dan Bahaushe. Amma kalmar tsuguno ban san me yasa gidan rediyo ba su haramta ta ba.
Tsugunno ba tunda ga abin da ake yin an tsugunna din. Ba sa ba haramta su.
Na faɗa kalma sun kai biyu kin sa an yanke an cire, na ji a program ɗin. Kin ce an haramta amma ba haramta ta tsuguno ba.
To ai saboda an karɓi.
To a gidan sarki ba a yi.
Eh, cire mana tsugunnan ka sa mana wata.
Durƙuso.
To a sa durƙuso kamar za a haihu. Durƙuso ai ta mata ce ko maza ma suna yi.
Eh, durƙusawa mu ake cewa.
Okay, durƙusa ake cewa.
Ai shi abin da ake an tsugunna kazanta ce.
Kazanta ce.
Shi kuma abin da ake an durƙusa ba
ladabi ne, ladabi ne. Gaskiya ne, tunda gaisuwa za a yi.
Yawwa. To Yawwa, yi.
durƙuso.
Akwai su wannan ma da suka yi nasu thesis din ko na masters ne. Suna da Habib Alasa. Sun kawo su ma irin wannan tsarin na yanda ake Bahaushen ya yake. Bayan wannan goman da Kagrin ya kawo, sun kawo mu'amala da zumunta da riƙon addini da dattaku.
Na'am.
Da kawaici da rashin tsegumi da kama sana'a.
Allahu akbar.
Duk sun kawo su a matsayin abin da ya samar da cikakken Bahaushe.
Kuma Bahaushen da baya tumasanci. Ba kamar na yanzu.
To ai saboda waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Wannan abubuwan na cikin al'adar. Wani kin kalla kamar da Abdallah ya haɗa abin, Abdalla Uba Adamu, Professor Abdallah yake cewa ai wannan shine kamar ma'aunin tarbiyyar Bahaushe, abinda waɗannan manazartan suka yi. Ya yi shi ma rubutu a kai, yace shine ma'aunin tarbiyyar Bahaushe. Ma'ana cikakken Bahaushe yanda ya kamata a same shi. In ya zo da saɓanin wannan to bai wakilci Hausar ba.
Gaskiya.
Bai wakilci Hausawan ba.
Bai wakilta ba. Ya aro wata al'ada.
To ba Fulatani shi ma yana da nasu irin wannan.
Tunda haɗa suke ko?
Ai nasa ma yafi na wannan fitowa. Shi ake kira Fulaku.
To, Fulaku. Alkunya ko?
Ai shi Fulaku ya ƙunshi abubuwa da yawa, ba wai abu ɗaya ba ne.
Wanda dai wai ya fi ƙarfi.
Shi wato shi Fulaku shi yake tsara yadda za a yi mu'amala da shigar ma da ake yi da bukukuwa na Fulani da yaransu da irin gidan zamansu da abin nan duk Fulaku ne yake nuna abin nan. Yana da abu uku, akwai hakilo, akwai munyal, akwai ko sai tudum ko sai tudum ko samtande, na manta haka dai zaki gan shi ana abin.
Kalmar Fulatanci.
Duk Fulatanci ne.
Sai daga baya Na'am.
shi hakilo. Ai hankali da hikima da faɗana shine hakilo.
A Hausa suka kwaikwaya kenan.
A to ko kuma su Hausawan ne suka samo hankali daga Fulatancin.
To.
Ma hakilo ke.
Masha Allah.
Munyal kuma shine juriya da haƙuri. Sai samtande ko sai tudum, wallahi ban sani ba da yake a rubuce ne na abin nan na ga miki na amfani da su gurare da dama na abin nan su shine kamewa da kunya. Kunya da kamewa. Dan ba na manta 2004 akwai article din Ali Tilde anan na fara karanta Fulaku. Na gaya miki tun a wasu program na baya cewar su Ali Tilde, su Magaji Galadima, su Muhammad Haruna, su Sarkin Kano Sunusi na biyu, lokacin da The Trust ta fito, waɗannan intellectuals ɗin da suke abin nan, mu su ne idan mu su muka ringa su ne kullum. Amma muna siyan Trust ba don mu karanta news ba, sai don mu karanta wannan articles
da suke sakawa.
To anan na fara karanta Fulaku.
To da munyal.
Ai Fulaku shi ya haɗa da hakilo, munyal,
munyal, sai tundam.
Duk shi ya haɗa da wannan.
Munyal kace menene kenan munyal?
Shi munyal shine a haƙuri.
To haƙuri Haƙuri da juriya.
da juriya.
To shi yasa kake da su kai ma. Shi yasa kai ma Allah ya maka baiwar su. Duka haɗe waɗannan abe baɗa da hakilan da munyal da sai tundam ɗin duk kana da su.
So.
To saboda haka zaki ga abubuwan da suke cikin abin nan al'adar Bahaushe akwai su a nan Bafulatani. Duk sun taru akan kunya, akan jarumta da sauransu. Sai dai na Fulani wata ilima su fa na Bahaushe, dan ba in ba jarumtar Bafulatani ba da za a yi sharo.
Gaskiya. A ina jin sun daina yanzu ai ko?
To na ga tambaya ce su ma ta karanci. Abin da ma da tambaya.
Wallahi da tambaya Ba za ka yi ba.
ba ka da tambaya ba za ka yi. To wannan abun guda biyu, wannan al'adar su ne za mu gan su tsundum a cikin yaren gidan sarki da mu'amalar da komai da komai.
Insha Allah.
Wanda na san lokaci ba zai bar mu mu shiga wannan abu ba, amma kowa ya san Fulani ne suke sarauta a garin Hausawa kuma suna amfani da yaren Hausawa, amma al'adar Fulatancin bata gushe ba.
Tabbas bata gushe ba kan.
Kuma za fuskanci da yawa za ka ga Fulani ko ba sa jin Fulatan, rashin jin Fulatancin bai fiye zama laifi ba akan al'adar Fulatancin.
Gaskiya ne.
A ganka da raki kana ba Fulatani.
Gaskiya ba dai ba Gaskiya abun kunya ne.
Abomination ne.
Gaskiya ne.
To wannan shine turken abin da za mu shiga sati mai zuwa. Za mu ji kalmomin da ake faɗa, yanda ake faɗa su.
Insha Allah.
Ba kowace kalma ake faɗa a gidan sarki ba, ba kowace bace.
Gaskiya ne. Dan mutum yana yi za a ce wannan shigowa yayi. Ba dan gidan ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. To Allah ya ƙara lafiya.
To, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya. Eh, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Amin.